To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau mun kawo muku wani sabon platform wanda aka yi launching ɗinsa sabo-sabo. So daman platform idan aka yi launching ɗinsa sabo, muna ƙoƙarin mu kawo shi domin shi ne wanda idan mutane suka saka kuɗi za su ci riba ba tare da sun samu matsala ba. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna mun subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan platform ɗin a description. Kana shiga description za ka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana danna link ɗin zai kai ka inda za ka yi register kamar haka. So bayan ya kawo ka wannan fiskan, kai tsaye za ka saka number ka a sama, daga nan sama za ka saka number ka a nan, ba za ka saka zeron farko ba, sai ka copy waƴannan captcha ɗin a daidai nan gurin, sai kuma ka saka password ɗinka. So bayan ka gama saka waƴannan abubuwan, sai ka danna register kai tsaye, za ka ga zai yi registering ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. So bayan ka yi register, daga can sama za ka kalli cewar sun baka welcome bonus ɗin ₦350, wanda idan har ka kai minimum withdrawal za su barka ka cire har da wannan 350 ɗin ba tare da wata matsala ba. Ok, so abu na farko da za mu fara nunawa a cikin wannan platform ɗin, kasancewarsa sabo ne, za ka iya saka kuɗinka a ciki ba tare da kuma ka samu matsala ba. Amma idan har ka bari ya daɗe kafin nan ka kalli bidiyon nan, to akwai yiwuwar in ka saka kuɗinka Amma da zaran ka kalli wannan bidiyo da wuri, so za ka iya saka kuɗinka ba tare da ka samu matsala ba.
za ka iya samun matsala.
So kamar yadda kuke gani, waƴannan su ne kalan kuɗi da ake samu su. Na farko ana sa ₦3,000, ana yin investment na 3,000, 5,000, 100,000 da dai sauransu. Ga su nan dai hawa-hawa ne har zuwa na ₦1,000,000. So yanzu misali sai ka zaɓi na 3,000, ka ce za ka saka 3,000, za ka danna ne akan wannan 3,000. Bayan ka danna da suna bayani, idan ka saka 3,000, daily returning ɗinka duk kowane rana za ka samu ₦330. Sannan total return ɗinka za ka iya samun 29,700 a cikin kwanaki 90 kenan. So idan kuma ka gayyaci mutane, kai tsaye kuɗin da za ka samu zai iya ninninka hakan. Ok, daga nan za ka kalli inda aka rubuta invest now, sai ka danna a kai. So zai rubuta maka haka, amma kuma sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai wuce da kai. So bayan ya wuce da kai ya kawo ka nan, daga can ƙasa za ka kalli inda aka rubuta deposit, ga shi nan, sai ka danna akan deposit kamar haka. Kana dannawa akan deposit kamar haka, akwai hanyoyin biyan kuɗi har kala huɗu, to sai ka zaɓi duk wanda kake so. So kai tsaye zan zaɓi na farko, sai in danna inda aka rubuta deposit haka. Ok, so bayan na danna deposit zan ɗan jira shi ya gama searching. Bayan ya gama zai wuce da ni zuwa nan gurin. So kamar yadda kuke gani, daga can ƙasa za ku kalli inda aka rubuta pay now. So bayan ka shigo nan, abun da ya kamata ka lura da shi a nan shine za ka ga wani ɗan lokaci yana ƙirgawa tsawon minti 30 kenan. So bayan ka shigo nan kana so ka yi deposit, kai tsaye za ka danna akan pay now ɗin nan, ka je ka biya kuɗin kafin minti 30 ɗin nan ya ƙare. Ok, so kamar yadda kuke gani, bayan ya kawo muku account number kamar haka, za ka copy account number. Ga nan, wannan shine bank name, wannan kuma shine sunan account number ɗin. So kai tsaye za ka copy wannan account number ɗin. Bayan ka copy shi, sai ka je ka tura wannan 3,000 naka a cikin wannan account ɗin. So bayan ka tura, sai ka dawo nan ka rubuta, ka danna wannan rubutun ƙasa inda aka rubuta "I have made the payment" ɗin nan. Kana dannawa, to shi kenan, za ka wuce ne kai tsaye ka koma cikin platform ɗinka, ka ɗan jira shi na minti 5, za ka ga sun saka maka wannan kuɗin. Ok, hanya ta farko kenan. Sai kuma hanya ta biyu, shi kuma za ka danna ne a kansa idan kana son ka kalli wannan hanyar, sai ka shiga ka danna inda aka rubuta deposit. Saboda hanyoyin biyan kuɗin sun bambanta shi ne daban-daban, duk inda kake so dai za ka iya shiga. So kamar yadda kuke gani, wannan shine hanya ta biyu. Shi ma za su baka, ga nan account number na Wema Bank, ga kuma total abun da ka zaɓa za ka saka, za ka gan shi daga sama. So sai kuma wannan pay with card, za ka iya biya da ATM card ɗinka, sai kuma wannan pay with USSD. So hanya ta biyu kenan. Hanyoyin dai suna daban-daban, hanyoyin biyan kuɗi, duk wanda ka zaɓa za ka shiga ka biya kuɗinka da shi. Ok, so abu na farko kenan. Sai kuma abu na biyu shine sai mu koma can ƙarshe, daga can za ku kalli inda aka rubuta me ɗin nan, gashi nan.
Wannan gurin, so sai mu danna a kai. Kana dannawa kansa kamar haka, zai buɗe maka wannan fiska wanda za mu nuna maka yadda za ka saka bank card, bank account number ka. Daga nan za ku kalli inda aka rubuta wannan gurin, sai ka danna a kan shi. Bayan ka danna a kan shi kamar haka, zai kawo maka wannan fiska. So daga nan za ka saka sunanka, daga nan kuma sai ka saka account number, a can ƙasa kuma sai ka zaɓi bankinka. Ok, so kai tsaye yanzu zan saka sunana na account number na kenan. Ok, so bayan na saka sunana, daga nan zan saka account number na. Ok, so bayan na saka account number na, zan shiga filin Access Bank ɗin nan, zan je na zaɓo banki na da nake amfani da shi. Ok, so kai tsaye bari na nemo banki na mu gani. Ok, gashi nan, Union Bank of Nigeria. Ok, so bayan ka saka account number ka da sunanka da kuma sunan bankinka, daga can ƙasa sai ka danna submit. Kana danna submit, kai tsaye shikenan, ka riga da ka yi adding na bayanan bankinka, ta yadda da zaran ka cika ₦1,000 za ka zo ka cire 1,000 ka, saboda minimum withdraw a cikin wannan account ɗin shine ₦1,000. So kamar dai yadda kuke gani a nan, suka ce minimum withdraw ₦1,000. Sannan kuma idan a kowane lokaci za ka cire kuɗinka a cikin 24 hours, sannan kuma cikin minti 5 za su saka maka kuɗinka cikin account ɗinka. Sai kuma charges fee nasu ba sa ɗaukan ko naira. Haka za su turo maka 1,000 ka idan ka yi withdraw na 1,000. In 2,000, za su turo maka kuɗinka kai tsaye. Duk yanda ka yi withdraw dai, za su turo maka da kuɗinka ba tare da sun yi charges ɗinka ba. So sai kuma abu na ƙarshe da za mu nuna shine inda za ka je ka copy link ɗinka domin ka tura wa mutane. Idan suka yi rijista, za ka samu kuɗi da wannan rijista da suka yi. Duk wanda ya yi rijista, za ka samu wani abu a ɓangaren shi idan ya yi deposit. So kai tsaye daga nan gurin inda aka rubuta my referral ɗin, gashi nan, sai ka danna a kansa. Kana dannawa kamar haka, zai kawo maka wannan gurin. Daga nan sai ka danna nan inda aka rubuta copy ɗin nan. Kana dannawa shikenan, ka copy wannan referral link ɗin nan, sai ka je ka tura wa mutanen da za ka tura musu. Ok, so kamar yadda kuke gani, idan muka dawo nan inda aka rubuta home ɗin nan, idan ka zo filin 3,000 nan, kowane rana suna ba da returning na ₦330. In ka saka 5,000, kowane rana za su baka ₦600 600. In kuma ka saka 10,000, kowane rana 1,300. Wanda matakin 10,000 shine wanda a kowane rana kenan za ka cire kuɗi ba tare da sai ka jira ya taru ba. Ok, so wannan shine bayani, cikakken bayani akan wannan sabon platform ɗin. Da fatan kun fahimci abin da muka koyar, sannan kuma da fatan kun ji daɗin wannan platform ɗin. Platform ne da za ka ci riban shi idan dai har ka saba yin harkan platform. To idan ka saka kuɗinka a cikin wannan sabon platform ɗin, za ka samu riba sosai da sosai. Sannan kuma za ka iya ƙara bincike akan wannan platform ɗin domin ka ƙara tabbatar da cewa sabon platform ne. Ok, so na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.